والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasin da ya gabata mun ɗauko bayani a kan ƙissa ta Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, dangane da abin da ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da iyalansa, wanda muke so mu cire a wannan gaba ɗin, mu cire falalan Umar ɗan Khattabi ta wace fiska? Ta fiskan muwafaƙa, dace da ya yi ta samu tsakaninsa da ayoyin Alƙur'ani. Ra'ayoyin Umar da yake gabatarwa a abubuwa daban-daban, Allah na saukar da ayoyi na Alƙur'ani yana ƙarfafa wannan ra'ayi ɗin. To a wannan gaba na uku, inda Allah ya yi muwafaƙa wa ra'ayin Umar, to mun ɗauko bayani a wannan gaba ta uku, sai lokaci ya ƙure. Muka ce insha Allahu a darasi na gaba za mu ƙarasa wannan kissa ɗin. Mun ɗauko bayani kan kissa ɗin, ba mu kai inda muke so mu kai ba, ba mu ƙarasa ta ba, lokaci ya ƙure. A wancan karo, in ba a mance ba, mun yi bayani cewa Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, Annabi ya ba shi dama ya shiga inda yake. Bayan Annabi ya ƙaurace wa iyalansa, Umar ya zo ya shigo gidan Annabi, ya je ya yi intabiyu wa Aisha, Allah yarda da ita, bata amsa masa ba. Ta ce tafi gurin ‘yarsa, ita ce Hafsa, ya je ya tambaye ta. Ya je tambaye Hafsa, daga ƙarshe yake tsawatar wa Hafsa cewa kar ta kuskura ta zama cikin waɗanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe yake ce mata ta sani fa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dadan shi ba, wato ba dadan mahaifinta Umar ba, da Annabi ya sake ta. In ji Umar, Allah yarda da shi, yake gaya wa Hafsa irin tsawatarwa na mahaifi wa yarsa. To hakan ya sa Hafsa kuka. Daga ƙarshe Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, yake tambayanta ina Annabi yake. Ta gaya masa cewa Annabi yana can gefen gidansa a cikin taskarsa, wato stonsa, inda yake aje 'yan kayayyakinsa. To Umar ya kama hanya ya tafi wannan guri da Annabi ke ciki, inda ya keɓe shi kaɗansa. Yawanci Annabi idan yana buƙata ya samu nutsuwa cikakkiya, yakan keɓe shi kaɗai, kuma ya sa mai tsaro ya zauna a bakin ƙofa inda yake, ba zai ba da dama wa kowa ya shiga ba sai wanda ya nemi izini, Annabi ya ba shi izini. Amma ƙofa Annabi a buɗe take, kowa zai iya shiga gun Annabi a lokacin da yake so ya tambayi Annabi abin da yake so, talaka ne ko mai kuɗi, basarake, duk kowa na shiga kan Annabi. Shi yasa Abu Huraira ya lazumci Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekarun da ya yi yana tare da Annabi. Hakan yasa ya fi sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zama da sahabbansa, yana cin abinci da sahabbansa. Idan ka je majalisin Annabi, in ba lokacin karantarwa ba, ba za ka iya bambance wane ne annabin ba, yanda yake hulɗa, yake mu'amala da sahabbansa, ba shi da girman kai ko da ƙwayar zarra. To lokacin da wani abu ya taso wanda Annabi yake so ya keɓe kansa, Don ya samu cikakken nutsuwa yakan shiga wani guri keɓantacce ya sanya mai tsaro, mai gadi, ya zamto ba mai shiga sai wanda annabi ya ba wa izini. To Umar, Allah ya yarda da shi, ya zo ya nemi izini kamar yadda muka yi bayani a darasin baya, annabi ya ba shi izini ya shiga. Umar ya ce sai na shiga gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na shiga, annabi yana kwance kan wata tabarma wacce ta ɗan ji jiki hakan nan. Umar, Allah yarda da shi, ya ce sai na zauna. Ina zama, annabi sai tashi ya ja rigansa, ya ja mayafinsa, ya rufe jikinsa. Amma lokacin da na shiga ba komai a jikin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ina shiga sai annabi ya ja mayafinsa ya rufe jikinsa. Malamai suka ce abin da za mu ɗauka a wannan gaba ɗin shine mutum a lokacin da yake zaune shi kaɗai zai iya zama yanda yake so, amma idan wani ya zo ana so ya rufe jikinsa, ko da kuwa wannan guri da ya buɗe na jikinsa ba al'aura ba ne a gare shi, ana so dai ya rufe saboda cikar kamala ta mutum za ta fi cika idan ya zama ya rufe jikin nasa. Shine annabi ya ja mayafinsa ya rufe jikinsa. Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, ya ce da na zauna sai na ga tabarman da annabi ya kwanta a kai ta yi shati a jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Gefensa nan duk ya shata wannan tabarma da ya kwanta a kai. Ya ce sai na yi dube sosai zuwa ga cikin ɗakin, sai na ga babu komai a cikin taskar annabi, ston annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce da na duba sai na ga ba komai a ciki sai wani ɗan alkama wanda bai wuce sa'i guda ba, sai sha'ir wanda bai wuce sa'i guda ba. Ya ce da na duba sai na ga wani abun da ake je mai fata da shi can a gefe shi ma a ajiye. Can kuma da na ɗaga kaina sama sai na ga wata fata wacce aka je mai ta ba a ƙarasa je mai ta ba a rataye. Shi kenan abin da ke cikin ston annabi, babu wani abu. Fiyayyen halitta wanda in yayi addu'a Allah na amsawa, bai biya masa duk bukatunsa. Umar ya ce da na ga haka kawai sai ido na ya kasa daurewa, sai da ya zubar da hawaye, na dinga kuka, in ji Umar ɗan Khattab. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake tambayan Umar yake cewa ma yubkika ya ibn al-Khattab, me ya sa ka kuka ya ɗan Khattab, me ya sa ka kuka? Umar ɗan Khattab da ya buɗi bakinsa, Allah yarda da shi, sai ya ce ya manzon Allah, me zai hana ba zan yi kuka ba, alhali ga tabarma ya ma shati a jikinka a matsayinka na fiyayyen halitta, ga tabarma ya ma shati, ya shata maka jikinka inda ka kwanta, gashi ba abin da nake gani cikin stonka sai ɗan fata gashi nan wanda aka fara jeme shi ba a gama ba a rataye, sai kuma ɗan sha'ir da bai wuce sa'i guda ba cikin stonka, annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhali Farisa da Rum suna can suna cikin daula, suna cikin ni'ima, suna cin 'ya'yan itatuwa iri-iri daban-daban wanda suka ga dama, ga ƙoramu suna zuwa jikinsu su huta su shakata. Kai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya zaɓa stonka shine haka abun tausayi annabi, ai dole na yi kuka ya Rasulallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Umar, ya bin al-Khattab, ala tarda an takuna lana al-akhirah wa lahum ad-dunya? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗan Khattab, shin baka yarda ba, ba za ka yarda ba mu ya zama muna da lahira su suna da duniya, ya zama su duk rabonsu kenan, iya rabonsu kenan, wannan da ka gani na duniya da suke shaƙatawa da shi shikenan iya rabonsu kenan, mu kuma rabonmu yana nan Allah tanadar mana, yana nan a lahira. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laula an yakuna nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alaiha yadhharun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cikin Alkur'ani. Ba da dan kar kowa ya tare ya zama kafiri ba, da Allah sai sanya wa kafirai kowace irin daula, ya ba su ita duka na duniya su shakata yanda suke so, ya ba su benaye wanda za su na hawa suna jin daɗi suna shaƙatawa yanda suke so. Ba dan kar al'umma su ɗauka nan a nan ne rabautan yake ba, da Allah ya yi haka. Saboda Allah bai ɗauki duniya komai ba. Da Allah ya ɗauki duniya Abin da ya taka kara ya karya, da kafiri ba zai sha ruwa ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadithi ingantacce. Yake yin wasiya wa Abdullahi dan Umar, Allah yarda da shi da su gaba ɗaya, ya ce ka zama a duniya tamkar baƙo ko kuma mai tsallake hanya. Yake gaya wa ɗan Umar, Allah yarda da su gaba ɗaya, ka zama tamkar bako. Bako ayin ya je guri yana ji cewa zai tafi, baya shantakewa ya sakankance gaba ɗaya. Duk lokacin da bako ya je guri yakan ji a jikinsa cewa a shi fa yanzu ya kusa tafiya, ko kuma ba zai bararraje ya sakankance ba. Saɓanin ɗan gari. Haka mai tsallake titi ko mai tsallake hanya ya san hanyar nan ba gurin zama ba ne, guri ne wanda za a zo a ƙetare a wuce. To haka wasiyan da Annabi ya yi wa ɗan Umar, Allah yarda da su gaba ɗaya, ya ce a rayuwarka ta duniya ka zama tamkar baƙo wanda ya je guri zai kwana ɗaya ko biyu ya tafi ya koma gurin iyalansa, ko kuma tamkar mai tsallake hanya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa ɗan Umar. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki duniya komai komai ba. To shine yake gaya wa Umar ɗan Khattab, ya ce shin ba za ka yarda ba ya ɗan Khattab, wannan daula da suke ciki ta zama sakamakon su kenan a nan duniya, mu kuma namu ya zama yana lahira? Sai Umar ɗan Khattab ya ce haka ne ya Rasulallahi. Ɗan Khattab ya ci gaba da cewa, Allah yarda da shi, lokacin da na shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ga alaman fushi a fiskan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai nake cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene yake kuntata maka? Menene yasa kake kuntata zuciyanka akan sha'anin iyalanka? In har ka sake su ya manzon Allah, fa inna Allaha ma'aka wa mala'ikatuhu wa Jibrilu wa Mika'ilu wa ana wa Abubakar wal mu'minuna ma'ak. Inji Umar dan Khattab ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, lallai in har ka saki matanka to kar ka samu damuwa a cikin ranka. Lallai ka sani cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da kai, mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala suna tare da kai, Jibrilu yana tare da kai, Mika'ilu yana tare da kai, sannan ni ma da Abubakar muna tare da kai, muminai ma suna tare da kai. Abin nufi, Annabi tun da wa'annan muminai suna tare da kai, Allah kafin muminai, Allah wanda ya halicce ka yana tare da kai, mala'ikunsa suna tare da kai. Sai ya keɓe Jibrilu da ambato. Bayan ya ambaci mala'iku sai ya ce wa Jibrilu wa Mika'ilu, saboda falalan Jibrilu da Mika'ilu, muhimmancinsu. Allah cikin Alkur'ani ya keɓe su da ambato. Bayan ya ambace su cikin mala'iku sai ya keɓe su da ambato. Zikirul khas ba'da al'am, wato a ambaci mutum a keɓe bayan an ambace shi cikin tawaga. Wannan yana gwada me? Falalan wannan mutumi ɗin ko kuma falalan wannan halitta ɗin. Nan bayan ya ambaci mala'iku Umar, saboda falalan Jibrilu da Mika'il sai ya keɓe su da ambato, ya ce lallai ka sani Allah na tare da kai, mala'iku ma suna tare da kai, Jibrilu ma yana tare da kai, Mika'ilu ma yana tare da kai. Sai ya keɓe su da ambato, Jibrilu da Mika'ilu ya keɓe su da ambato saboda falalansu cikin sauran mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce ni ma ina tare da kai, Abubakar ma na tare da kai, muminai ma suna tare da kai. To Abubakar da Umar ba sa cikin muminai ne? Ai su ne farkon ma wanda za su fara shiga cikin muminai. To me yasa a nan aka keɓe su da ambato? Saboda a gwada mana falalansu. Wannan kuma ba yana gwada Umar yana tazkiya wa kansa ba ne, a'a, ko kusa, sun tsarkaka daga wannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tarbiyyan Annabi ake gaya maka. Kana so ka ga tarbiyyan Annabi karara, ka je ka duba aikin sahabbansa, musamman Abubakar da Umar, Allah yarda da su. Za ka ga tarbiyya da Annabi ya dasa ya ajiye sallallahu alaihi wasallam. Umar sai yake cewa, Allah yarda da shi, yawanci duk lokacin da na yi magana ina gode wa Allah, wannan falala ce Allah ya bani. To ina fata Allah ya saukar da aya na Alƙur'ani ya ƙarfafa wannan maganan nawa ko kuma ya gaskata wannan maganan nawa, In ji Umar ɗan Khattab. Ya ce sautari da dama in na yi magana nakan yi fata daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaskata wannan maganan nawa da na yi. Ya ce hakan kwa shi ya faru. Wannan magana da ya yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in har ya rabu da iyalansa ne, to fa ya sani Allah na tare da shi, mala'iku suna tare da shi, Jibrilu na tare da shi, Mika'il na tare da shi, Abubakar da Umar Allah yarda da su suna tare da shi, mumine ma suna tare da shi. Wannan magana da Umar ya yi, sai Allah ya saukar da Alƙur'ani yana ƙara tabbatar da wannan magana na Umar ɗin, yana mai muwafaka da wannan magana na Umar ɗin. Allah subhanahu wataala yake cewa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Sannan Allah yake cewa wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Kaga wannan lafazi na wannan aya da ya zo ya ayyada, ya ƙarfafa wancan magana da Umar ya yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa in tazahara alaihi, in sun yi taimakekeniya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kuntatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sashe ya taimaka wa sashe. Ya tabbata cikin hadithin da Bukhari ya fitar da shi cewa menene dalilin da yasa Annabi ya ƙaurace wa matansa, shine kishi da ya shiga wasu daga cikin matan Annabi din sallallahu alaihi wasallam. Wata daga cikin matan Annabi ta samu zuma ta ajiye shi a ɗakinta, da yake Annabi yana son zuma. To Annabi yawanci yakan zaga ɗakin iyalansa, kowace mace in ya sallar la'asar in ya zo sai ya shiga ɗaki bayan ɗaki, ɗaki bayan ɗaki. To ita wannan mata da ta samu wannan zuma, wata riwaya ta bayyana cewa Hafsa ce. In Annabi ya shigo sai ta riƙe shi ta bashi wannan zuman sai ya sha. To sauran matan sun kula ashe Annabi zaman da yake yi a ɗakinta yakan ɗan haura zaman da yake a sauran ɗakuna sakamakon zuma da take bashi yake sha. Shi kuma Annabi yana son zuma, yana sha'awan zuma matuƙa. To hakan sai ya sanya kishi ya shiga cikin zuciyan wasu daga cikinsu, kamar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta aika wata daga cikin bayinta ta je ta yi mata gangane ta ga me ke faruwa, me ke sa Annabi ya ɗan ɓata lokacin ya shiga ɗakin Hafsa. Da ta je sai ta ga zuma ne Hafsa take ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama yake sha. To shine sai suka haɗa baki da sauran mata ɗin. Daga ƙarshe suka ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakin su, kowanne ya ce bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wari. Annabi kuma ba abun da ya wasa irin wari. To wannan dai har zuwa ƙarshen kissa ɗin. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi haka ɗin ya ƙaurace, ya koma wannan guri da Umar, Allah yarda da shi, ya je ya same shi a wannan guri ɗin. To Umar da ya yi wannan jawabi a gaban Annabi, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya ta Alƙur'ani yana ƙarfafa maganan Umar. Wa in tazahara alaihi, in sun yi taimakekeniya wajen kuntatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah huwa maulahu. To fa lallai Allah shine majibincin Annabi, shine mai taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Jibrilu, Jibrilu shi ma mai taimakawa Annabi ne. Wa salihul mu'minin, sannan kuma da bayin Allah na ƙwarai, sannan kuma mala'iku su ma bayan haka masu taimakawa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya da ta sauka tana ƙarfafa wancan magana da Umar ɗan Khattabi ya yi a baya. To ya zo a cikin lafazin da Imamul Bukhari kuma ya kawo, Umar yake cewa cikin muwafaka da ya yi wa Alƙur'ani, kamar kuma yadda bayani ya gabata a baya mun gwada cewar Ƙur'ani shi yake sauka sai ya yi muwafaka akan ra'ayin Umar. Wannan na gwada falalan Umar. Bayani ya gabata akan abubuwa guda uku inda Umar ya yi muwafaka da ayoyin Alƙur'ani. Me za mu fahimta ko wane darussa za mu ɗauka a wannan kissa ɗin? Darasi na farko da za mu ɗauka shine abin da muke magana a kai, cewar Sautari da dama in Umar ya yi magana, Allah yarda da shi, Allah na saukar da aya ta Alƙur'ani ya ƙarfafa wannan magana na Umar, ya yi muwafaka da wannan magana na Umar. To kaga hakan kwashi ya faru a wannan doguwar kissa da muka karanta. Abu na biyu, Imamu Sa'adi a cikin tafsirinsa yake cewa cikin wannan kissa ɗin dalili ne da ke gwada cewar Allah baya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abu sai abu wanda yake mafi kamala. Allah baya zaɓa wa Annabi abu sai wanda ya zama mafi kamala, wato Allah baya yin zaɓi wa Annabi sai abu wanda yake kammalallen abu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala baya yin zaɓi wa Annabi sai abu wanda yake mafi alkhairi. Shi yasa a cikin aya ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna, ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallam in har ya sake ku, to ai Allah zai iya ya canja masa da matan da suka fi ku alkhairi. Imamu Sa'ad ya ce to da Allah bai canja masa waɗannan matan ba, sai gwada duk duniya babu matan da suka kai matan Annabi alkhairi. Ina fata an fahimci wannan fa'ida da Imamu Sa'ad yake so fitar mana ƙarƙashin aya ɗin nan. Istinbati ne muhimmi wanda kuma ya dace da gurinsa. Allah cewa da yayi in har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa, to fa Allah zai canja masa matan da suka fi su alkhairi. Imamu Sa'ad ya ce to da muka duba muka ga Annabi Allah bai canja wa Annabi matansa ba, wato Allah ya bar Annabi tare da matansa har zuwa bayan rayuwar Annabi. Wannan ya gwada mana me kenan? Cewa duk matan duniya babu matan da suka fi matan Annabi alkhairi, tunda Allah ya bar su suka kasance tare da Annabi. Tunda dama menene manufar Allah? Shine sanya wa Annabi mata waɗanda suka fi kowane mata alkhairi, kamar yadda nassin aya ya zo, khairan min kunna, waɗanda suka fi ku alkhairi. To da ya zama cikin duniya kakab ba wanda suka fi matan Annabi alkhairi, sai Allah ya hukunta barin matan Annabi tare da Annabi har zuwa bakin rayuwar Annabi, har zuwa ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan bayani din. Kenan yanzu da akwai matan da suka fi matan Annabi alkhairi, da Allah zai canjawa Annabi da su. Da yake babu, sai Allah bai canja masa ba, ya bar shi tare da matansa, ya ci gaba da zama tare da matansa har zuwa iya ƙarshen rayuwansa. Wannan shine abin da za mu ɗauka na biyu a wannan kissa ɗin, cewa duniya kakaf babu matan da suka kai matan Annabi alkhairi, ballantana su fi su, saboda faɗin Allah da ya cewa khairan min kunna, zai canja wa Annabi matan da suka fi matan Annabi alkhairi. To da Allah da yake babu wasu mata da suka fi matan Annabi alkhairi suka ma kai su alkhairi, sai Allah bai canza masa ba na farko. Na biyu kuma sai ya bar shi ya ci gaba da zama tare da matansa har zuwa iya ƙarshen rayuwansa. Kaga kenan duk duniya babu wanda suka kai matan Annabi alkhairi, a yanda lafazin aya din ya nuna. Imamu Sa'adi ya fitar mana da wannan fa'ida din. Fa'ida ta uku da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan kissa da muka karanta shine cewa lallai mu sani Allah subhanahu wa ta'ala akwai halitta da ya halicci mata a kai, shine karkata. Allah ya halicci mata a karkace suke, wato ba a miƙe suke ba. Tun daga matan da suka fi kowane mata alkhairi, su ma an samu irin wannan kunci da suka jefa Annabi ciki, to me kake tsammani dangane da mata waɗanda ba su ba? Kaga kenan maza sai a yi ne, sai a yi hattara. In har fiyayyen halittu, wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a samu irin wannan ya faru daga gare su, to me kake tsammani a mata waɗanda ba matan Annabi ba, ba alkhairinsu ko kusa bai kama kafan alkhairin matan Annabi ba, me kake tsammani? Kaga kenan dole ne maza suna mai haƙuri da matansu. Haka Allah ya halicci mata. Ya tabbata cikin hadithi da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wanda aka samo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhil' wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lah fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadithi yake cewa istausu bin nisa'i khaira. Malamai suka ce abinda annabi ke nufi da istausu bin nisa'i khaira zai iya ɗaukan abubuwa guda biyu. Abu na farko, ku yi wasici tsakaninku, wato zai iya ɗaukan fassara guda biyu. Fassara na farko, sashenku yana yin wasiya wa sashe akan mata wajen mu'amala da mata, ana mu'amala da su mafi kyawun mu'amala. Sashenku yana wasici wa sashe dangane da mu'amala da mata, ana kyakkyawan mu'amala da su. Wannan fassara na farko kenan da malamai suka yi. Al'aini ya kawo cikin Umdatul Qari, ya kawo wa'annan maganganu guda biyu dangane da ɗaliban ilimi, wanda yake buƙata zai iya komawa sharhin Sahihul Bukhari, Umdatul Qari na Ahmad Aini, ƙarƙashin wannan hadithi din istausu bin nisa'i khaira. Fassara na farko muka ce, wasu malamai suka ce kuna wasiya a tsakaninku, sashe na wasiya wa sashe akan mu'amalantar mata, a yi kyakkyawan mu'amala da su. Fassara na biyu, annabi kaman yana ce musu ku karɓi wasici akan yadda za ku yi mu'amala da matanku. Ai istausu, ai istaqbalu, istaqbalu kaifa tu'ashiru nisa'akum. Ku karɓi shawarwari, ku karɓi nusantarwa da taujihat ta yanda za ku yi mu'amala, kyakkyawar mu'amala da matanku. Sai annabi ya ce me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu wannan wasiya din, cewa sashe na wasiya wa sashe, ko kuma kuna karɓan wasici, ta yaya za ku yi kyakkyawan mu'amala da matanku? Ya ce fa innahunna khuliqna min dil, saboda su mata an halicce su daga ƙashin haƙarƙari. Hawwa'u ita ce farkon halitta na mata, ita kuma an halicce ta ne daga wani sashe na ƙashin haƙarƙari na Annabi Adamu alaihi salam. Malamai suka ce idan da mutum zai iya ya irga ƙasusuwan haƙarƙari na jikinsa na dama da na hagu, zai ga na dama ya fi na hagu yawa, zai ga na hagu ya samu tawaya da ƙwaya ɗaya, saboda wannan ƙwaya ɗayan da ya samu na ƙasan shi aka cire aka halicci mace da shi, wato shi aka cire jikin Annabi Adamu aka halicci Hawwa'u da shi. Wato ƙashin haƙarƙari na gefen hagu shi aka cire ƙwaya ɗaya daga ciki aka halicci Hawwa'u da wannan ƙashi ɗin. Kaga shi kuma ƙashi ne wanda yake mai a tankwashe yake, a tankware yake. To yanda wannan yanayin wannan ƙashin yake, haka Allah ya halicci mata. Wato su ma mata a tankware suke, ba a miƙe suke ba. Dole ba za ka samu abin da kake so 100% ba, 100% ba ka samu abin da kake so ba. To saboda haka dole ku yi haƙuri, ku tafi da su a haka, ku yi mu'amala da su a haka, ku yi musu alkhairi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa inna awaja shay'in fi dil a'la, mafi karkata a ƙashin haƙarƙari shine samansa. Samansa ai za mu ga ya ɗan lankwashe can sama haka ko? Malamai suka ce me za mu ɗauka ƙarƙashin wannan gaba ɗin? Za mu fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya buga mana misali akan yanayin lankwasan wannan ƙashi na haƙarƙari da kuma yanayin lankwasa na mace, wato yanayin halinta kenan. Ina ne in misali mace za ta yi maka abin da bai dace ba, ta ina ne abin ke bayyana? Yawanci ya fi bayyana ta harshenta, maganganunta. Wani maganan mai zafi, wani maganan bai dace ba, sai ta yi maka, sai kaga ta fusata ka. Malamai suka ce shi yasa annabi yayi wannan ishara cewar gun da ya fi karkata a ƙashin haƙarƙari can samansa. To haka ita ma mace in an koma sai a ga gurin da aka fi samun matsala can samanta, kanta kenan. Kanta kuma ina kenan? Harshenta. Yawanci ta fi ɓata wa miji ta harshe. To abin da ake so Maza suna shanyewa, bata musu da mata suke, su sani fa dama haka Allah ya halicce su. Akwai waɗanda suka fi su alkhairi, su ma sun tafi akan wannan yanayi, kuma da yake halitta ce ta Allah, za a ba su ne, za a ba su hanzari. To wannan kaɗan daga cikin fa'idoji da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi. A dunkule za mu iya cewa ƙissar nan da muka karanta ya bayyana mana cewa Alƙur'ani ya zo ya yi muwafaƙa da ra'ayin Umar ɗan Khaddabi, Allah yarda da shi. Wannan falala ce ga shi Umar ɗin, Allah yarda da shi. Lokaci ya ƙure, za mu tsaya a nan sai zuwa wani lokaci. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke bisa kan hanya, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah ya gafarta mana. Sai zuwa darasi na gaba insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hadha wallahu alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.